Jikan iyayenmu, ya ƙara mu albarka a cikin rayuwarmu da ƙasarmu. Wannan damina da muke ciki, muna roƙon Allah ya ba mu ruwa mai albarka, ya kuma ba mu ruwa daidai ƙarfinmu. Yadda ba su samu ba, Allah Ta'ala ya ba su. Kalmarmu na yau kalma ne akan wato bashi. Ita bashi, Islam ya yarda a yi bashi, Alkur'ani ya yi maganan bashi. To damuwan bashi shine wajen biya. Allah ya ce, ya walazina amanu iza tadayantum bidaini ila ajalin musamma faktubuhu. To matsalar shine Islam bai yarda ba ka yi bashi babu wata dalili ko wata manufa. Misali yanzu ka je ka ci bashi kurin ka hau jirgi ka je Dubai ka hole ka wanke kuɗin ka dawo. In dai ba kana da abin da za ka sayar ba, baka biya ba, a yadda ba. Misali kana zaune yanzu a Wuro Cekki ne ko me yake cewa, ka gane? Ko kana zaune a Fariya, sai ka je ka ci bashin miliyan 3, sai ka zo nan, mai suna wannan unguwa nan haka, mai suna wannan unguwan daga nan ya haka, a gaishe ka ɗan gari, sai ka zo ka kama bene a Karewa miliyan 2 haka kurum, don kurin a ce kana Karewa. Wannan ba daidai ba ne. Islam yana buƙatar in za ka yi bashi za ka yi lissafi ne, saboda kasuwa za ka yi, magani za ka saya, wani abu dai mai amfani. Ba kar ka yi bashi a abin da har wasu malamai suka ce idan ka yi bashi za ka yi business, kar ka bi hanyoyi masu hatsari. Kamar yanzu ka je ka hau jirgin ruwa daga nan gurin za ka tafi har Birnin Kebbi ta ruwa, in kwale-kwale ya pap kaya sai ya halaka. Kamar yanzu ka sari tumatir da albasa za ka kai Legas ka cika roka, idan ta je ta lalace a hawan Fanshano kwana uku biyu ba a gyara ba sai dawo ruwa, sai ka ga kana salati kai kadai. Duk irin wannan ba a yi, ana kiyayewa. Yanzu idan ka ci bashi sai ka tafi Kano, kana kasuwanci a cikin kuɗin bashi ba, ko irin kuɗin marayu da zai irin wannan. To in za ka je ka kwana hotel, ba za ka kwana hotel the highest ba, irin kwana 200,000 ba za ka je ba. Za ka dubi irin na 15,000, 20 haka daidai dai haka. Da mai ƙaramin jari da wanda yake juyawa da kuɗin bashi duka ana ba su shawara, saboda yawancin mutane kana kallon mu haka, mu muke wargaza kuɗin mu, daga baya kuma abin ya da mana damuwa. A ƙwarai kuwa. To samun sa kaɗan ne. In sallah ya ce sai yadin da ya gani a wuyan wani zai mawadaci zai ɗinka. Ba rayuwa gasa ai ba ai ko mai je sai mota Golf ko irin Toyota na mai ƙofa wando ɗin nan, to sai je sai motar da ya fi. To wannan duka ba a yi a rayuwa. Za ka yi kanka lissafi da faɗa ne. Mutane da yawa wani abin da duka kawo musu damuwa, amma suna samu kuma zai saba za ka gode Allah ba. To don me za ka je ka yi shi? To haka rayuwa take. Mutanen da yawa su suka cinye jari. To bari ba ku misali abin da ya faru Abuja shekaru 15. Akwai wani ma'aikaci Balarabe ne, irin international security na duniyan nan, mai addini ne, sai zo ya ce musama masa mai wanki da guga da direba. An kawo shi yana kula da a West Africa. Bayan shekara 3 zai tafi, da mai masa wanki da guga da direban sai ce masu su je su tambaye kuɗin mota. Suka je suka tambaye, sai ba su kuɗi suka sayo. Gari ya waye sai ya kara gaba. To duk kayan da yake gidan na kujeru da medin nan, ya ce shi baya kwasan kayan, zai tafi can ma inda za a gidan da za a bashi yana cika, sai bar musu kyauta. Suka kwashe duka suka raba. Shi wannan dan Lagos da ya tashi sai je sayi mota, sai mota Toyota, har canji ya rage masa 200,000. Shi wannan dan arewa da ya je sayi mota, Sai da aka biyo shi bashi 300,000, kuma bai sayi mota na za a nemi kuɗi da shi ba. Wancan kuma ran da ya saya ya je ya fenti ya abin nan, yana taksi da shi. To irin waɗannan tsari ya sa mutane sun shiga cikin abin nan da yawa. Yanzu hata yara da kake kallon su sun kasa maintaining rayuwarsu, saboda lokacin da babansu na raye suna yi musu rayuwa na mubazzaranci ne, wato na buƙata fiye da samu. To wani arzikin kuma dama naka ne, ba na ɗanka ba ne. So kana mutuwa aka raba gado, kuɗin zai tashi, ba wai sai an yi gobara ko kuma an sace ba. No, daman kai ne mai kuɗin, ba su ba. Su yanzu kamar kai aboki da mai mota ne, zaka Kaduna, shi ma za shi kawai ya zauna ba mu tafi mu hira hanya, shi ne kawai. Hatta mata, mutanen da suka auri mata suka dinga nuna masu shagwaba na kuɗi, to bayan sun mutu za ka ga matan ba za su yi maintaining rayuwarsu ba, domin ba kowa ne zai mubazzaranci ba. Bature ma fa da ya zo daga nowhere cewa ya cut your coat according to your size. To balle musulunci kuma me a ciki? Alkur'ani ce la yukallifu Allahu nafsan illa. Za ka ga yanzu a mutane mu da yawa mutum zai tashi yin aure, duk jarinsa sai ya kare auren. Amarya ta zo ba jari, tulluka waliya su kenan. In kana jin Fulatanci, in ba ka ji sai ka dawo. Wani ya taba gaya mini a Mubi wannan magana 1980, ya zo masallaci ya ce mini garin aure ya yi rigima. Na ce, rigima mai alaji? To auren ya gama gini, ya yi aure, kuma jari ya tsaya. Sai na ce masa, to don't tell anybody, kar ka gaya kowa, ka yi ta addu'a kuma dai ka yi ta tun da ka san mutane. Me yasa? Na ce a yanzu wani san baka da jari, ko kayan 10,000 zai baka ba. Allah, baka da jari? Ai ciki nan ba wai tuwo da ruwa kawai ke sawa ba, akwai wasu abubuwan za ka bar su kawai, ka yi keeping ɗinsu as a secret secret, domin bai da amfanin faɗinsa. Saboda haka idan ka je ka ci bashi, baka ga yanzu bankunan bashi ba ya fi wala da mutanen mu ba. Mutum zai je ci bashin banki ba, yanzu bai fita bankin ba fa, sai ya canja kyauta kujerun falonsa duk ya kyauta da ya sa wanda ya gani a gidan sanata. Wa ya saka wannan? 1980 ina Mubi, akwai wani Bayarabe Dijo, mun saba da shi a Mubi. Sai ya ce mini ya je Bankless Bank an bashi bashi 30,000 ne ba a lokacin. Sai na ce, a ni ma ai akwai dan uwana Garba yana aiki a bankin, barin je a bani bashi, ina masa wasa. Sai ga mai nama ya zo, sai na ga ya sayi nama yanda yake sayan nama kullum. Sai na ce masa, a'a Dijo. Ya ce na'am. Ya za a ka sayi nama kamar yadda kake saya kullum? Ya ce a'a Alhaji Haruna. Na ce na'am. Ai mu ba kamar mutanen ku muke bai. Wannan bashin da aka bani sai na yi making tukuna, sai na ga na ci dai ba zan iya biyan bashin sanan canja cefa ne da kyauta da cefa ne zan yi kamar da. Ya za a shiga da mota? Mutum ya je ci bashin banki, ya shan banki na akwai interest ko kuwa, amma da yana kyautar 200 sai shiga ba da 20,000. To shi kuma kuɗi ina ruwansa? In za ka iya shi ma ya iya yi. Allah kuwa, in za ka iya yi shi ma kuɗi ya iya yi, kai ma ka iya, balle kuɗi. Shi kuɗi ya saba ya bar wajen ka ya koma wani wuri, ba wani abu ne. Saboda ka yi musu dole wajen mu'amala mu samu nutsuwa. Kuma idan mutum yana yin abu, to dole ne ka yi taka tsantsan. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuma 'yan sa'a ana kiransu. Shi duk abin da yake zaka ga yana samu. Yanzu idan yana aiki Road Safety, zaka ga yana samu. Inda zai ritaya ya dawo siyasa, samu zai. Inda zai bari ya dawo Jimeta ya zama agent na ba da hayan gidaje, samu zai. Wayannan daman su sunan su sa'a ne a rayuwa. Ba a hada shi da babu ba, ba zai taba jin babu ba, ko yana kashe kuɗin ko baya kashewa. To amma sauran mutane ba haka ba ne sam. Yanzu misali a wata kana ɗaukan 70,000, sai ka zo kana kashe 150,000, me zai hana ka shiga damuwan ba ya sa ba? Tunda expenditure ɗinka ya fi income. Saboda haka ita wannan rayuwa Hatta yara ana so a yi masu training irin wannan. In ka shagobar da yara da kashe kuɗi ba nemowa ba, ba ƙaramin aiki ban ba a isa ba. Domin dalili, shi kashe kuɗi ba wani abun burgewa ba ne. Ka yi tattali su taru shine labari mai da ake so a ji. Yanzu ka zo ka ce mana duk wata kana aje 9,000 ko 10,000 ko 3,000 har ya taru ka yi wani abu ka sai fili. Amma kashewa kuma, kashewa yanzu kawo 100,000 ka gani, zan ba liman 25,000, sauran nawa? 75. Ina ladan na yake? Shi ma zan ba shi 10,000, nawa ya rage? 65. Ko wannan malamin shi ma ba shi 10, sauran nawa? 55. To 10 kuma inda mabukata a raba, sauran nawa? 45. Ko baka sani ba, ka san zan ci 45,000. To ba na gama ba? Ai kashe kuɗi ba labari ba ne mu. Ya aka kai tattali har kuɗin ya zama wani abu? Kai tattali har ka je ka sayi fili, eh, a gaishe ka. Kana tattali, kana saving kuɗi, ciwo ya samu mamanka ko babanka ko ɗan uwanka ko matanka, ka ɗauko ka je a ji asibiti a biya buƙata, shine labari, ba kashewa ba. Kashewa kuma wannan kam kai ma ka sai ba wani abu ba ne. To don yanzu kamar mu Abuja akwai hotel kwana ɗaya 500,000, ina ga akwai mana miliyan. To in ka shiga da miliyan 10, kwana 10 ne, sai ka dawo Mararraba mu ci gaba da zama da kai ko nyanya. Saboda haka tattali ake buƙata, tattali. Na ƙarshe akan harkan bashi, in ka ci bashi addu'a za ka yi ta yi, Allah taimake ka ka samu ka biya. Saboda duk mutumin da ya rufe ido ya baka bashi, sake masa kallo, mai kaunanka ne. Amma ka ga yara yanzu da babansu zai mutu, ka zo ka ce kana bin babansu bashi, za ka ga suna jin haushinka. A ba muna rabon gado muna gani ba? Allah kuwa. Watakila kuma bashi na a harkan ku ne ko yaran yayi. To yanzu wanda ya ba babanka bashi shine zaka ji haushinsa, ko wanda ya hana babanka bashi? Zamani ne kawai abubuwa suna da ɗaurewan kai, amma dai bashi halal ne according to Islamic law. Akwai ayoyi da hadisai, kuma magabata ma sun karɓi bashi waɗanda suka fi mu kusa ga Allah. Don haka ba mu hana a karɓi bashi ko a ba da bashi, babu. Sai dai kawai in ba a biyan bashi to ba za a samu bashi ba. Saboda yanzu idan ka je ka ci bashi 20,000 a wajen wani a Namtari nan can ko kuma a Jimeta, ka je Damsawo ka ci bashi 20,000, sai ka ƙi biyansa. To duk wanda ya gaya wa, in ba a yi sa ba, da za ka zo cin bashi za a yi kwana. Kowa ya san kwana ko? In ka yi sa'a ne wani ya gaya maka ba zan baka ba, ka ci bashi wajen Alhaji wai ne baka biya ba. Wani ko gaya maka ba zai ba, kawai sai ce haba da Allah, wannan halin da ake ciki da Allah, ko wani fama kana maganan bashi, ta kai ta kai aiki waki ta kaya a ga wuce. Kuma baka biya bashi ba yanzu in ka wuce fa haka sai kaga ka kaskanta, ka dan sa hulanka 61 haka, sai shi ka kalli Alhaji Haruna da Allah bai biya mu bashi ba yana sa hula 61. Kuma duk wanda aka faɗawa haka, ka je neman bashi wurinsa ka gani. To kuma da dare in ka tuna kuma bakin ciki ne aka ce mazallatun fil bin nahar hamun fil layl. Kuma da dare kai kaɗai ka tuna ana bin ka bashi. In ba yanzu da yake idan mutane yanzu ya bushe. Wani sanata taba gaya ma Abuja da na irin wannan wazi, ya ce wallahi ya ba wani mutum bashi, suna bizan za su raba riba, ba riban ba uwar kuɗi. Da ya kira shi a waya, Allah har yana neman ya zage shi. A ba ƙarshen zamani ba Allah kuwa. Ko kuma ma kawai ya dina ya ce a ba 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 daman ba zai da rubuta ba saboda tsabar iya cuta. Alƙur'ani ya ce faktub wal yaktubu katibun, aka ce wala ya aba shuhada wa idza ma du'u, shaidu kar su kosa nan kira su ba da shaida. Saboda haka yanzu ma abin da ake yayi yanzu, in kana bin mutum bashin kuɗi na da yawa, daman shine shaida. To yawanci mutane kuma suna yin harkar dukiya ba su ƴaƴansu a cikin da na kusa da su. Irin society ne haka. Idan ɗanka na da hankali ya balaga, shine abun ka duk sai inda kake. Matan ma ba zai gaya mata ba. So in ka mutu shi kenan.
Daman ba tsoron Allah ne ba. Saboda haka bashi, in ana bin ka bashi, Alkur'ani ce a samu shaida. Kar ka ɗauki bashi ka ba mutum ba shaida, Islam bai yadda ba. Amma aro kana iya ba mutum aro, da Allah ba ne 50,000 kafin a buɗe POS sai ka bashi. Amma bashi sai an rubuta, Alkur'ani ne ya faɗa. Yanzu kace za ka rubuta, sai a ce haba Alaji, tsakanin mu da kai, ka ji shi tsakanin ka da shi. Allah ya ce a rubuta, kai za ka ce tsakanin ka da shi. To in kana karɓan ka fita ya faɗe mutu fa, in ka zo ka ce da magada kana bai, a ce to ina proof? An taba cire wani sarki haka a Najeriya, a nan Najeriya, wani babban sarki, mutumi na ɗansa ya rasu, sai wani babban mutum ya zo ya ce akwai miliyan kaza, biliyan kaza. Ya ce a babu, in akwai proof. To idan ya ce idan kowa ya ce zai bayar, kowa ma zai bayar kenan. Duk wanda ya zo, salamu alaikum, Allah sai na jam jam jam, to ɗanka nan na bin sa biliyan, sai ka bayar, za ta rabar da kuɗi. Ya ce kuɗi na magada ne, sai ya ga proof. Mutumin ya haɗa waya, ya zagaya zagaya, sa aka cire shi. Cire shi aka yi, aka naɗa wani. Ya rena shi, ya ce akwai kuɗin sa wurin ɗansa. Duk me za ku dinga abu za ku rubuta ba. Wata rana muna Maiduguri, sai wani mutum ya mutu a Lagos, sai na ga wani ciyama yana ta kuka, ciyama local gama. Sai je da na ce kukan me kake? Ya ce ai kukan ba wani mutuwan ba ne, akwai miliyan 19 ne ko 20 ko ba su rubuta ba. Kuma ya san da wuya ya je ya faɗa su ɗauka su bashi, shi da yake ta kuka. Wato kukan ba wajen mutuwan ba ne, abokinsa ne, amma ba wannan ba ne kuka. Yana cikin jirgi ya je Lagos, har ya je wajen family yana kuka. Su sun ɗauka tausayi ne. Yanzu ko yawan kuka da ake na mutuwa nan ka bincika ba, waɗansu ba wai tausayi kar a maka azaba a kabari ba ne, akwai abin da yana benefit a wurinka ne daga mutu ba zai samu ba. Masu kuka don kar a maka azaba in baka samu rahama ba, they are very few. Don yanzu muna ƙarshen zamani ne, lokaci ne na shaf shaf. Allah ya sauwaƙe. Saboda ga 'yan uwa musulmai, Islam ya yarda da bashi, kuma an kai bashi a ja a business, shari'a ta yarda. Ka je ka sai fili ko wani abu, an yarda. Halal ne aka ba mutum bashi, ba yadda waɗansu ke magana ba ne. Wani ya zo ya tambaye ni bashi, to ni sa'ansa ne, ba magana sa'a bashi. In ba za ka bashi ba, sai ka ce wani ya haƙuri, wani wali ne, wani kusa da Allah yake. Allah idan ka wulaƙanta shi, sai a zaga a sake zagayowa, kaga kai magana neman bashi. An yi mutanen da ba su rayuwa sai da bashi, daga baya suka manta suka yi kuɗi. An yi wanda da bai taɓa zamanin zai ci bashi ba, da aka yi sabata juya ta shi kenan. Allah kuwa, sabata juya ta kenan, sai kaga abubuwa sun canja dare ɗaya rana ɗaya. To shi yasa kullum musulunci yana yarda da yadda al'amura suke. In ka yi jima a duniya kuma kana yawo, za ka yi ta gani abubuwa. Amma dai maganan ka ce mutum ya tambaye ka bashi yare na ka, ba gaskiya ba, wannan ba daidai ba. Kuma ba daidai ba ne idan ba za ka ba mutum ba sai ka ji sirrinsa kaf. Ha, mata ne ta haifu, ha, jini na zuba, duk ka gama jin sirrinsa, kuma ka tashi kuma ka bauɗe shi, kuma sannan ka kai shi gaba. Ngam ɗume a wanta irin ɗo voɗai voɗai Allah sai ne bashi kawai ka ce ba ni bashi dan Allah halatin ba sai ya faɗi sirri ba. Don Allah zan samu bashin 10,000, eh gashi, a ya haƙuri. To ka ji sirrinsa baka bashi ba, don mai ne za ka ji sirrinsa? Kuma mutane sun bar Allah ne yau, sai mutum ya zo ya ta baka dogon story. Ai ɗana ne na makaranta a Kano, an koro shi, na je gidan mutum biyu ban samu ba, wasa kan salamu alaikum wa alaikum salam. Allah sai ne a jam jam no yimɓe ma no to do Allah ko diyam ɗo e mi yiɗa ha ñamande. Fulani sun iya sa suna ñamande, sunan ba shi kenan. Ƙwarai ko ñamande. Hausa suka ce bashi mai daɗin karɓa mai wuyan biya, bashi mai yar murya. Kaga mutum yana wani abin nan, amma bari ka gani. Na taɓa ganin wani abu da na zauna a Gombe, na zauna a Gombe shekara 9 muna wa'azi a North East. Wani mutum ya biyo layin inda nake a sunan unguwan Yarwa Gana. To na san shi, yana sauri da bayan sallah asuba fa. Na ce, "Alhaji, ina zuwa?" "Zan je wajen waini ne."
Wallahi mala ya bani mamaki, na bashi bashi, muka haɗu da shi jiya, sai ya ce da mai bashin wai ya zo da safin yana son kuɗinsa. Ka duba fa, shi tashi ya je karɓa fa, shi kuma mai kuɗin sai biyo layin. Na ce ta wannan ba layinsa ba ne, layin baya ne. Eh eh, sai ya zagaye je, sai sake dawa, ce wala ya fita, tun da ya fita masallaci bai dawo. Ka duba irin wannan wulakanci. Shi ya ɗauki kafansa fa ya je ya ɗauka ya bashi, kuma bai biya shi ba, lokaci ya wuce. Ina kuɗi na? Eh to gobe zan yi tafiya, amma in ka zo da safe zan baka. Da safen kuma ya gudu, kuma bai kwana gida ba. To wani irin mu'amala ne wannan haka? Wani irin rayuwa ne haka? Sannan kuma Alkur'ani, wa in kana zu usra fa naziratu ila maisara. Allah ya ce idan ka kana bin mutum bashi, ka tabbatar bai da shi, to ka dan saurara masa ya samu. Amma da kashi ya samu, kai masa sammako irin na hankaka, ko kuma ma kana zuwa sammako ma ka tafi da malam police ƙwarai da gaske, inda ka san yana da shi. Amma babu, kar ka masa ko flash kar ka masa. Allah ne ya faɗa, wa an tasaddaqu khairu lakum, kai ka yabe masa ba. An ce wani mutum ya je gidan wani mutum so uku yana tambayan kuɗi. Shi wanda ake bin bashi a sai ya ji muryansa ya ki fita ne, sai suka haɗu. To kai na je su uku baka ban kuɗi bai ce duk ina nan ana jin sallaman ha, to baka fito ba? To ba ni da shi ne, kuma ba na so maka kare. Ce ai da ka faɗa, ni ba haka nake ba, ba Allah ne ban kuɗi ba, na yafe maka. Har ya ɗauko 2,000 ko 3 ya bashi kyauta. Ne a ciki ai mutane ba iri ɗaya ba ne. Ha, no no no, akwai bayan Allah, ibadur rahman suna nan. Ya yafe masa kuɗin, ya ƙara masa kyauta ma. Ni na sha gani mutum ya zo ya biya bashi, Allah sai a yagi wani ba bashi kyauta. Mutum bai ji daɗi ba ma kyauta. Saboda haka mu'amala na bashi, ko bashi matan ka karɓa ka riƙa biya. Idan baka biya, albishirin ka abin da zai faru, tana nan da kuɗi a akwati. Da Allah akwai ɗan 4,000 a wurin ki? Ina ko ma maza ba ku samu, balle mu mata. Aga ta yi maganin ga kuma ka san kuɗi ba zai ce ina nan ba, ko zai fara? Eh to. Saboda haka in ta baka bashi, kana samu ka biya ta, domin karɓan bashi a gida akwai sirri ai. Ah, yanzu misalin ka yi tafiya, ko matanka ta ce ba ruwa, wane ne abincin yara je makaranta, sai ki ce to ke ara mini 10,000 ko 20, ki je ki sai Indomie ki yi masa, na da biya ki. Waye ji? To yanzu in ka bugo mini wayan ci up, ina neman kuɗi na da nake da shi, na shanya Five Alive da shi, na shan Five Alive sosai ni da kuke kallon. Amma dai bari mu tambayi ladan. Ladan ya ce ina neman yanzu ne je ce ni ba kuɗi. Mutum nawa suka ji sirrin yanzu? Mutum biyu. Kuɗin ya samu? Bai samu ba. Shi yasa hikiman da muke so ya zama dakan ɗaka shishikan ɗaka, in ji Hausawa. So muke in kana da mace, na ɗaya ka kalli matan ka gani ya take. Idan tana da basira da hikima, ka kai ta koya mata ɗinkin mata, ana samun kuɗi tun da har yau. A'a, tun da balle yau Allah. Na biyu, ka kai ta koya mata kitso, ana samun kuɗi musamman sallaye. Ka kai ta koya mata yin lalle, Allah, ana samun kuɗi a lalle. Ka ji sana'a uku ko? Na huɗu kuma ka koya mata kasuwa, ka sayi kayan da ake buƙata, manja, tattasai, abin da ake buƙata gida tana sayar, kai ma ka saya gunta. In sallah yayi za ka sayi takalman yara, ta sayo, ka ɗan ɗora ribanta 300 ko 400, ya zama kullum gidanka ana kasuwa, akwai kuɗi, makwabta zo su saya, kai ma ka saya. To amma ɗan adam baya son haka, ya fi so in gari ya waye ba bai da kokobo, matan ba ta da kokobo, sai ce gari ya yi zafi, shi hada zafi fa. Amma tarihi ya gabata, a misali matansa yar kasuwa ke, na Khadija, mutum da yawa ke sayar mata kaya. Na Aisha ma tana sayar da magunguna. Akwai matansa Zainab radiyallahu ta'ala, ita tana yin abinci ana sayar mata a Madina. Kai waye da matar ba za ta sana'a ba? To kar ku yi sana'a mana. Shi talauci bai da kunya yi wasamtata Allah, talauci Allah bai da kunya, zai shaƙe kai, shaƙe matanka. Allah Allah kuwa kana kallo cingam nan ba za ta iya saya wa ɗanka ba. Ai wani abin da ke faruwa yanzu na ba talauci ba ne, wato rashin basira ne da rashin hikima kawai. Mu kaɗai ne muka zauna a bayan ƙasa a cikin duniyar nan? Ba ai ba mu kaɗai ba ne. To me a ciki matanka ba za ta yi ba cikin gida ba? Waye hana? Yanzu ko irin gawayi nan da kananzir take sayarwa, aka gane Allah da za zuwa saya makwabta, kai ma ka saya gunta.
To wai shi waya zai matarsa ta yi kasuwa, in ya ga matarsa da kuɗi ba ya karɓa aro ba zai biya ta ba. Wai matanka in ta yi kuɗi za ta rena ka. Eh, yanzu renin kuɗi ne renin ko? To ka karanta littattafan shari'a ma. To in baka shiga wannan ba za ka shiga wannan. Saboda haka a yi ƙoƙari kar matanka kuma ta zama raguwa. Yanzu za ka ga wasu mata ka gani, ko ka kai ta ta koyi likita ko nurse. Muna buƙatar mata nurse, saboda maganan gynecology na mata, mata ya fi kyau. Ga abu da yawa mace za ta yi. Ba Islam bai hana mace ta nemi kuɗi ba, sai dai akwai irin way da Islam ya faɗa. Akwai hanyoyin da za a bi na tsarin musulunci. Kuru tana daga gida, za ta iya ta yi gidan mai ma, za ta iya ta yi gidan haya, za ta iya duk ta buɗe shago a zauna sayar mata. Islam bai hana wannan ba. Turu ɗanta ko mijinta ko abin da ya kama da haka. To mu society ne baya so wai matan tana da kuɗi za ta fi karinka. A ya za ka yi wa mutane shaidan zur? Duk mutum ne in yana da kuɗi zai raina mutum? Duk mutum ne? A sai baka san ma mutane ba kenan. Ba haka mutane suke ba. Saboda haka don Allah mu abin nan. Haka yara kuma, a koya yara kasuwa, a koya yara sana'a hannu, tela, electrician, iron bender, gini, gyaran firiji, gyaran TV, kwamfuta, duk a koya wa yara. Lokacin hutu a sa su zai zama suna yawo kawai, suna kalle-kalle. Tuka mota duk a koya masu. Yanzu ka dubi wani bawan Allah Abuja yana gaya mini, Alhaji Lawan, Allah ji kanshi, ya ce ya sa ya koya matansa mota ta iya, sai je kwanta asibiti sati 3 4, ya dawo gida jike sauƙi, ƙarfe 1 dare ciwo ya tashi, shi ba zai iya tuga mota ba, direbansa kuma yana wata duniya, wata unguwa, ya buga kuma baya da za a mai taso ya zo don dare yayi. Matan ta ce bari ta lallaba, suka asibiti, tana tukawa suka tafi har asibiti hanyar iyakwa. To yanzu inda ba ta iya ba fa. Saboda haka yan uwa musulmai, kar mu dinga haɗa wa kanmu zafi. Wani ya gaya mini a Abuja a Yarewa, ya ce Abuja ya yi zafi mala. Sai na ce to wani sana'a kake, wani kasuwa? Sai shiru, ya ce a babu. Na ce karka ce Abuja ya zafi, ka ce ka zo da zafi sai zafi ya karu Abuja. Ka kai annabawa ne? Annabi Dawuda yana yin kira, annabi mu ya yi kiwon dabbobi, ya kuma ɗauki kayan Nana Khadija ya kai sayarwa har Syria. Annabi Ibrahim yana kiwo, Annabi Lutu yana zuwa gona ya noma, yana annabin Allah. Wannan kaɗan kenan. To miya ciki sahaban salama, mutanen Makka muhajirun duka 'yan kasuwa ne ƙwararru. Ansar mutanen Madina su kuma manoma ne na gaske. Sai aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka ɗaga Islam. Saboda haka yan musulmai, bashi wani abu ne mai kyau, ba kamar yadda mutane suka ɗauka ba. Kuma sirri ne, idan ɗan uwanka ya tambaye ka bashi, ba za ka bashi ba, ka yi ciw, don't tell anybody, kar ka faɗa kowa. Sannan idan ka karɓi bashi 50,000 a dunkule, idan ta dagule an yi da ka riƙe biya kaɗan kaɗan, 5,000, 7,000, shari'a ta da wannan, saboda an rasa da za a yi. Kuma in ka mutu ana bin ka bashi, Islam ya ce 'ya'yanka su gada, su nemi kuɗi su biya. Bayan da muke nan ba, ai to shi kenan, tun da dai ya mutu alhaji, ai shi kenan, marayu ne, sai ka yafe masu. To irin wannan wa'azin yana sa ki ba da bashi. To kowa ne ke iya yafe abu? A kai ma dai baka san kuɗi ba kenan har yanzu. Cede fa ka ce cede, Fulani suka ce cede maganin jalako. Tambayi Fulani me jalako. Cede maganin dakare, me dakare? Tambayi ba Fulani su fasara maka. Kuɗi kurɗa hali minal ɓoye muni, Hausa ne wannan. Saboda haka kuɗi wani abu ne. Ko Alkur'ani me yace? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma wa inna li hubbil khairi la shadid. Allah ne ce muna son kuɗi da yawa, Allah ne ya faɗa.
To a sai kaga kuɗi wani abu ne. To amma duk da haka Islam yana damuwa da kuɗin halal. Yanzu daga gina masallaci da kuɗin haram, masallaci 10, gara ka gina ɗaya da kuɗin halal. Daga kai mutum 20 Makka da kuɗin haram, gara ka kai mutum ɗaya, ya fi Makka. Allah kuwa, Allah. Daga je ka yi sadaka miliyan 1 da haram, gara ka je ka yi sadaka 10,000 da halal, ya fi maka. Allah. Inna Allah ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Allah baya bukatan haram. Kai ma ka sani abin da Allah ke buƙata halal. Gonga be gonga tan, gonga be gonga. Na ƙarshe kuma mu yi wa 'ya'yanmu wasiya da jikokinmu matasa, ba a son a samu rago a cikin society. Rago ba? Shi talauci ba wanda yake so ya kama irin rago. Amma kagan kai ba rago ba ne. Yanzu misali kana aiki a local government, sai irin wannan fitina na aka rage ma'aikata, gari ya waye kawai sai kaga ka ɗauki fartanya, ka yi hanyar Fufore, kana neman noma. Allah kuwa. Ko ka shiga wanki da guga, Allah. Ko ka samu Keke NAPEP kawai ka shiga zuwa Jimeta Yola, Allah. Jimeta Yola, Allah. Jimeta Yola, Ngurore, kakab kakab kakab, ba ruwanka. To amma kaga rago ana dakatar da shi a local government, sai ya ce haka Allah ya yi, dama yanzu haka abin yake, sai ya ta zama kawai. Shi yasa Fulani suka burge ni, suka sa wa rago suna uku. Fulani ba? Wayo. Na ɗaya suka ce masa merejo. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce merejo mere. Na uku merejo mere, nden bo o nafata hoore maako, o nafata ko moye. Siɗiɗi kenan da saɗaɗa. Na saɓa da saɓa mini, sakwab da lakwab. Sunan rago ne wannan. Hausa ce duka. Sakwab da lakwab, ƙwaryan sama da na ƙasa. Hausawa suka ce ba, uwar rago tana ganin takaici. Amma wanda ɗanta ba rago ba, a'a, mama mun gode. Me ya faru? Ɗanki ya ba mu kaza, ya mana kaza. Allah kuwa. Ko abokanansa ko wanda ake zaune tare. Amma banda merejo mere shi. Shi merejo mero kawai abin da ya iya na ɗaya barci. Sai ya kwanta ƙarfe 9 har ƙarfe 9 na gobe. Ya ce, "Kai, jiya na yi tsiya." Me kai? Tun da na ƙarfe 9 na dare sai 9 na safe. Sallan asuba fa? A to na ce maka na yi tsiya. Kana maganar sallan asuba da bacci. Ko kuma ya samu balin 5 ya watsa tukuna. To ka ji ko? To sannan kuma sai yawan surutu wajen hira. In ya zauna riga fafa kamar rediyo, shi ma wani alama ne na rago. To shi ma alama ne na rago kuma ya zauna in an kawo sakwara mara uku ya kwashe, kunu rabin kwanon sha ya ɗirke, an kawo banana, ayaba ya ci 10. Larabawa suna ƙin mutum mai yawan surutu, suna ƙin kuma mai yawan bacci. Yawan bacci sai dai bisa sharuɗa. Na ɗaya, kana da kuɗi a Diamond Bank, yi baccinka. Ƙwarai da gaske. Ka je POS ka ba da ATM sai a zare maka kawai, yi baccinka. Ba mai tada kai. Ko ranar Juma'a mai Allah ya ce, "Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Kana gama sallan Juma'a ka ɗan addu'a brief, ka tashi ka nemi tafi nema. Min fadlillahi na naira ne, ka tafi neman naira ran Juma'a. Ba ka zo ka zauna tun safe a Juma'a har dare ba. Wani malami a Iraq, cikin limaman Iraki na da, sai wani mutumin unguwa ya zo ya masa bankwana. "Malam, zan tafi nema, yi min addu'a." Aka yi addu'a, to Allah ba da sa'a, Allah kare ka, Allah tsare maka iyalanka kafin ka dawo. A'a, da gari ya waye da azahar sai ya ga mutumin kuma. A waɗaya ya duma na, ba ka yi tafiyan ba ne? Sai ya ce, "A, ai na yi tafiya. Da na je wajen dutsen can zan fake ruwa, hadari ya taso, sai na ga wani wa'azi, shi ne ban tafi nema ba." "Wani wa'azi ka gani?" Ya ce ya ga wani tsuntsu, tsuntsun makaho ne a cikin dutsen yana fakewa. Sai ga wani tsuntsu ɗan uwansa ya zo gab gab ya sauka, ya ɗauko abinci a bakinsa, ya zo ya ba tsuntsu makaho. Shi ne ce, "Aha, ga tsuntsu makaho ma an kawo masa, ni ma bari je in zauna."
Sai malam ya ce masa, "Amma na yi mamaki irin wannan kwakwalwanka, me yasa baka yi fatan ba ka zama tsuntsun nan mai gani wanda ya ɗauko abinci ya kawo makaho? Me yasa kai ƙoƙari ka mai da kanka makahon tsuntsu?" Gare waye sake ɗaukan jaka ya tafi ne. Ai malaman da ke da. To saboda haka wajen nema ba a wasa, kuma halal kawai za ka karkare na, domin wani lokacin kafin ka samu abin da kake so din sai ka dan sha wuya. Duk sanan da ka samu dai halal ne kai ka samu gadi kai. Wani yaro ya zo nawa yana da NCE 1999, sai na sa masa gadi shagon wata mata, shago supermarket ne, ya riƙa sa ido haka kawai ba sai da kaya har a tashi a biya shi a wata wajen 20,000 ko 30. Sai zai ce min shi ba zai gadi ba. Sai na ce to talauci kuma zai gadin ka Allah, kuma FOC, free of charge, Allah zai ji gadin ka har gari ya waye, kuma za ka biya shi ba. Allah talauci yana gadin ka, ba a biya, ba a bashi abinci, kuma ba a bashi ruwa. To ba a yi kwana 4 ba sai sake dawa, wai in kai shi gun matan, wahala yawa, bai samu wani aiki ba. Muka sake zuwa, hajiya ta ce a wannan aikin babu, amma ga mota za a roda kaya je a sauke mawa wanda suka saya. Sannan ya jona mana. To daga wannan aiki ya fara, kafin shekara 1 ko 2 sai da ya zawo cikin clerk masu rubuta rasid, ba ci gaba ba. To amma shi dan Najeriya a ya fi so ya fara abu yau babba, yau aka ɗauke shi aiki fa, wai yana so ofishi akwai AC da firiji. Wannan ai sa'a ne. In ba ka ba da ƙararrawa za a kira ka, kuma ka zo da gudu. In baka yi sa'a ba ka samu mai zafi sai ya zage ka ba, kai ina kake ne, kai sha sha sha. Haka haka manya suke galibi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna sa Alhaji Bawuro Gombi a cikin addu'a, muna sa manajan Rufa'u da sauran ma'aikata na wannan ma'aikata duka, muna sa ku addu'a. Haka kuma muna sa Alhaji Shu'aibu, distinguished senator, sanata ne daga Taraba, yana da cikin sanatoci masu tallafa bayan Allah, muna sa shi addu'a. Muna sa gwamnanmu na Adamawa, shi kanina Ahmed Fintiri. Muna sa gwamnan Neja Umaru Bago a cikin addu'a. Muna sa Alhaji Hannafi, kanin gwamnan Neja, a cikin addu'a. Muna sa gwamnan Zamfara Dauda Dare. Muna sa gwamnan Zulum na Maiduguri da gwamnan Rada da sauran gwamnoni duka masu ƙoƙari akan abubuwa na jama'a. Shi ma kanina gwamnan Gombe kanina ne. Kun gani, duk gwamnoni na kanina ne. Yan Najeriya, ku bi ne hankali. Muna sa controller kwastan Waziri Dan Waziri Hassan. Muna sa sauran yan uwa musulmai duka da suke da bukatu daban-daban, Allah ya biya mana bukatunmu. Wanda ba su da shi, Allah wadata mu. Wanda suke da shi suna da abin yi, Allah ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji gan yayenmu. Alhaji Abdulrashid Bawa, former boss na EFCC, muna sa shi addu'a. Muna sa a malamanmu da suke ƙoƙarin yada da'awa a Najeriya, musamman su Malam Daurawa, su kanina Dr. Alhaji Abdullahi Bala Lau, muna sa shi addu'a. Farfesa Muhammadu Kabir Gombe, muna sa shi addu'a. Farfesa Jalo Jalingo, muna sa shi addu'a. Muna sa Bashir Furkan, muna sa su duka a cikin addu'a. Muna sa Malam Nasiru, limam na Maitama, muna sa shi addu'a. Da Sheikh Yusuf Mai Lafiya, muna sa su a cikin addu'a. Akwai Malam Dauda, yanzu ma haka yana mana darasi a Abuja a Annur, shi ma muna sa shi addu'a. Akwai Malam Mujahid. Wayannan malamanmu ne masu ƙoƙarin yada da'awa. A Sheikh Muhammadu Mustapha Alan Gubro, daga Maiduguri yake shi, Alan Gubro ne kuma sayina ne, da sauran malamai duka da suke ƙoƙarin yada addini, muna roƙon Allah Ta'ala ya wadata su a cikin rahamansa da falalarsa. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Salli ala.